بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka ina yi wa 'yan uwana mata masu sauraron wannan shiri mai albarka sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tattaunawa a wannan shiri na abin da ya shafi hukunce-hukunce ko matsaloli da suke da alaƙa da ibadar azumi wanda suke sun shafi 'yan uwa mata ne kaɗai. Mun ɗauko magana akan abin da ya shafi matsala ta jinin al'ada ko jini na biki da kuma alaƙarsu da azumi. Mun ɗan tsawaita a kai saboda kasancewar yadda mata galibi sukan shiga ruɗani ko a rasa yaya za a yi, saboda yadda abin yake da alaƙa mai girman gaske tsakaninsu da azumin watan Ramadan. Mun gama magana akan abin da ya shafi matsala ta jinin al'ada. Jinin biki yana da kyau yar uwa ki sani cewa a bisa zance wanda yake a mafi rinjaye a tsakanin malamai, jinin biki mafi yawan kwanukan da yake ɗauka shine kwanaki 40. Duk da yake akwai malaman da suke ganin cewa mafi yawan kwanakin da mace za ta yi tana jinin biki shine kwanaki 60. To ki sani cewa idan kin samu tsarki kafin cikar wannan kwanuka, to za ki sallah, za ki yi azumi kamar yadda shari'a ta shar'anta miki. Sai dai fa idan kuma an shiga wani uzuri ne na daban, ma'ana la'alla ba za ki iya yin wannan azumi ba saboda ko rashin lafiya ko kuma lafiyarki ba ta kai ƙarfin da za ki iya ɗaukan wahala ta azumi ba saboda baki daɗe da haihuwa ba, ko ga jariri ko ga kaza ko ga kaza. To yanzu kuma an fita daga wannan matsala ta jinin biki an tafi wata matsalar ta daban. Amma dai in min nahiyar cewa hukuncin yin azumin ne, to ya hau kanki a karo na farko. Sai kuma matsala ta gaba wadda ita ma take da alaƙa da kusan take da kamanceceniya da wannan, shine matar da aka yi mata operation na ciro jariri a cikinta, ma'ana aka yi mata CS. Yau da za mu kaddara cewa akwai mace ta ɗauki azumi a bakinta na Ramadan, ta ɗauko azumi tiryan tiryan, sai la'asar aka zo aka ce to za a yi mata operation, watakila emergency za a shigar da ita za a yi mata operation. To in aka yi mata wannan operation ɗin, ko da a ce bayan an fito da ita daga operation ɗin nan ba ta ga jini ya zo mata ba, to wannan azumi na wannan rana ya karye, sai ta rama shi bayan sallah bisa magana mafi rinjaye a wurin malamai. Sannan kuma matsala ta gaba, mata wani lokaci sukan shiga yanayi na kwaɗaituwa da ibadar Ramadan da san a ce su ma dai sun samu sun azumci waɗannan kwanuka ga baki ɗaya. Sai ki ga wasu matan suna so ko dai su yi amfani da wasu magunguna ko wasu dabaru da za su yi amfani da su wanda za su dakatar musu da zuwan uzurinsu na wata. To magana wadda take ta tafi rinjaye ko kuma take ta tsaka-tsakiya a tsaka a gurin malamai shine idan ya kasance wannan abin da za a yi amfani da shi akwai cutarwa a lafiyarki da daidaituwar jikinki, ko da wannan cutarwa ta yanzu yanzu ce ko ta nan gaba, to bai halatta ki amfani da shi ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin Alkur'ani mai girma, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Da haka karki amfani da abin da idan ya kasance kin yi amfani da shi zai iya taba miki lafiyarki yanzu yanzu ne ko a nan gaba. Amma idan har ya kasance maganin malaman na lafiya ingantattu amintattu sun tabbatar da cewa wannan maganin an yi amfani da shi babu matsala, ba haufi, ba abin da zai haifar miki na mummunan sakamako, zaki amfani da shi lafiya kalau, ba wani tasiri mummuna da zai baki ko rikicewar ma al'adar gaba ɗaya ki zo nan gaba sai kin yi wata kaza kafin ki da daidai ki ta ibada babu nutsuwa da kwanciyar hankali, to barin wannan maganin shine yafi aula. Amma duka ma ina ba da shawara na cewa a shi wannan hukunci da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na cewa idan ana cikin wannan uzuri a haƙura da ibadar azumi, to ki sani cewa Allahn da ya shar'anta miki wannan hukunci ya fi mu sanin menene hikimar da take cikinsa. Da haka ki yadda da abin da Allah ya kaddara miki, kuma wannan barin azumin shi ma ibada ce, domin kin bari ne ba don raɗin kanki ba, sai don bin umarni na shari'a. Duk abin da shari'a ta ce ki yi, idan kika yi kina da lada, kamar yadda in ta hane ki kika hannu ko shi ma kina da lada. Da haka ki ihtisaban ladanki.
Ki haƙura da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara miki a cikin wannan kwanuka. Sai kuma abin da ya shafi alkudra wa sufra, abin da ake cewa a Hausance fatsi-fatsi da hanta-hanta da wani lokaci mace takan iya gani a tare da ita. Wannan fatsi-fatsi da hanta-hanta yana da ƙa'ida wadda take sananniya, wadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ba da ita, na cewa idan har ya kasance wannan fatsi-fatsi da hanta-hanta mace ta gansu ne a cikin kwanakin al'adarta, to za ta lissafa su a matsayin al'ada. Amma idan ya kasance ta gansu ne ba a kwanaki na al'ada ba, wataƙila ta riga da ta yi tsarki, tana cikin ibadar azumi, sai ta tsinci wannan ya zo mata, to matuƙar ba a cikin kwanakin al'ada ba ne ba, za ta lissafa su a matsayin al'ada ba, da haka ba su da tasiri a ingancin azuminta. Wasu matan suna shiga rudani, mace ta yi tsarki cikin dare, sai ta wayi gari lafiya lau, ta ɗauki azuminta, sai can da rana sai ta riski irin wannan abin, sai a shiga damuwa. To yaya ingancin azumina? Azumina yana nan ko baya nan? Zan rama ko ba zan rama ba? To matuƙar kin tabbatar da tsarkinki kuma kin tabbatar kwanakin da kika saba yi bisa al'ada sun ƙare, to shi kenan wannan ba za ki lissafa shi a matsayin al'ada ki ba, domin Nana Aisha radiyallahu anha ta riga ta gama ba da ma'auni akan wannan matsalar. To wannan abin da ya shafi matsalar mace da take cikin uzuri na shari'a na jinin al'ada ko na jinin biki da azumin ta kai tsaye. Sai kuma da abin da ya shafi sauran ibadu. Ki sani cewa kamar yadda muka faɗa a shirye-shiryen da suka gabata, watan Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Kuma mun sani cewa shari'a ta haramta wa mace wadda take cikin kwanaki na al'ada ta ɗauki ƙur'ani ta riƙe shi a hannunta kai tsaye. To amma kuma an yi ɗagin ƙafa, ma'ana an ɗaga ƙafa ta fannin cewa za ki iya karantawa daga abin da kika haddace ko kuma daga abin da yake rubutacce amma ba wanda hannunki zai kai kai ba. Yanzu kamar yadda aka samu sauƙi da harka ta wayoyin nan, Alƙur'ani za ki iya sauke shi a wayarki ya zamanto kin buɗa kina karantawa, ko kuma in ma ba da wayar ba, da mushaf ɗin, amma ba za ki taɓa shi kai tsaye ba, sai ki sanya wani abu tsakanin hannunki da wannan ƙur'ani da wannan shafuka ko takarda ta Alƙur'ani, sai ki riƙa buɗawa kamar da za ta sanya safar hannu ko da za ta riƙa amfani da wani ko bairo ko wani abu makamancin haka da za ta riƙa buɗe fejikan tana karantawa ba tare da ta taɓa Alƙur'anin kai tsaye ba. Sannan kuma za ta iya sauraron karatun Alƙur'anin, ma'ana ko bata a karanta da kanta ba, za ta iya kunnawa a rediyo ta saurara da sauti tana bi tana karantawa. Saboda Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗi a cikin hadisi wanda ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan ɗora kansa akan ƙirjinta ko akan cinyoyinta yana karanta Alƙur'ani alhalin tana cikin kwanakinta na al'ada. Ashe me ana karanta Alƙur'ani a kusa da mace wadda take cikin wannan uzuri, kuma ita ma za ta iya karantawa, amma abin da yake ƙaulan wahidan bai halatta ba shine ta ɗauki ƙur'anin da hannunta kai tsaye ta karanta shi. To wannan shine abin da malamai suka tabbatar da bai halatta a gare ta ba. Sai abin da ya shafi a matsala ta alaƙar mace tsakaninta da mijinta a yayin da ake cikin yini na azumin Ramadan. Mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa mace ko miji ya kusanci matarsa a cikin ibada ta azumi, kamar yadda muka sani a cikin abin da yake rusa azumi. To a cikin azumin watan Ramadan an ba da dama ga miji ya kusanci matarsa a cikin dararen watan Ramadan, ma'ana sa'ilin da aka sha ruwa har zuwa lokacin sahur, har zuwa lokacin da alfijir zai keto, to kuma an fara ibadar azumi kenan, babu maganar cewa kuma a zuwa aikata wani abu wanda yake irin wannan. To amma don wasu abubuwa wanda la'alla za su iya gudana tsakanin ma'aurata wanda ba za su kai ga zuwa ga matsala ta kusantar iyali kai tsaye ba, don ko sallama ko kuma runguma ko sumbata wanda ba za su kai ga fadawa irin wancan babi ba na kai tsaye, to abubuwa ne wanda shari'a ba ta yi haramci a kansu ba, kamar yadda ya tabbata na Aisha radiyallahu anha ta faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbatar wani yanki wasu daga cikin iyalansa alhalin yana azumi. To amma fa mu sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tsantseni, yana da birki Mai ƙarfi na abin da ya shafi wannan ɓangare, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisin wanda yake nuni da haka. Da haka idan ya kasance a cikin hakan akwai barazana ko akwai a hasashe na cewa ba za a iya mallakar kiyaye wannan doka ba, ba za a iya kiyaye wannan ƙa'ida da iyaka da aka yi ba, to barin wannan al'amari ko barin wannan abu shine ya fi aula, domin kar a fada cikin hukunci wanda shari'a ta yi hani da aikata shi. Sannan kuma idan ya kasance namiji ya fi ƙarfin matarsa, yau da za a kadara a ce ga namiji wanda ya zo ya fi ƙarfin matarsa, suna cikin ibadan azumi, amma ya fi ƙarfinta har ya kusance ta a cikin yinin azumin Ramadan alhalin suna cikin hali na azumi, to ita babu laifi a kanta kuma babu ramuwa a kanta na wannan azumi, sai dai shi shine zai amsa wannan laifi, ya zamanto ya yi ramuwa kuma ya yi kafara domin ya karya azumin ne da gangan. Amma ita kan babu magana ta kafara a kanta saboda an fi ƙarfinta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa ufiya an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alai, an yafe wa al'ummata abin da suka aikata bisa kuskure ko bisa mantuwa ko da abin da aka fi ƙarfin su akan shi. To waɗannan su ne kusan hukunce-hukunce wanda za a iya cewa la'alla na sama-sama ko mafiya muhimmanci na abin da ya shafi wannan matsaloli guda biyu, matsalar jini da kuma matsala ta alaƙar mace da mijinta a cikin waɗannan kwanuka masu alfarma na azumin watan Ramadan, wanda nake fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyaye alfarma da dokoki da shari'ar musulunci ta sanya a cikin wannan ibada. Kamar yadda nake ta nanatawa, waɗannan masail suna da yawan gaske, kuma ya ci a ce an samu shiri mai dogon zango wanda za a fito da abubuwa fili, to amma an faɗi abubuwan a dunkule. Ya kamata ko ya zama dole ga 'yar uwa musulma ta yi ƙoƙarin sanin irin waɗannan hukunce-hukunce domin kaucewa abin da shari'a ta yi hani da aikata, da kuma ƙoƙarin kiyaye da bin sau da ƙafa na abin da shari'a ta yi umarni da a yi. Zan dakata a nan saboda lokacin da aka ɗiba wa shirin ya karato. Insha Allahu za mu ɗora gaba akan abin da ya shafi matsala ta fitar mace ko ibadar tarawih, ma'ana salatin lail wadda ake aikatawa a cikin wannan wata mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.